Akalla mutane 32 ne aka kashe sannan aka kama 490 a Afirka ta Kudu, yayin da tarzoma ta ɓarke da kuma sace-sace sakamakon ɗaure tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma a kurkuku. Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da wani ƙuduri da ya buƙaci dakarun Eritrea da su fice daga yankin Tigray na Ethiopia. Wata kwambar motocin dakon kaya ɗauke da kayan tallafi ta isa Mekelle a yankin Tigray na Ethiopia. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce matsalar yunwa a duniya ta yi muni a 2020, inda aka samu kimanin mutane miliyan 811 da ba su samu abinci mai gina jiki ba. Ƙasa da kashi 1.5 na al'ummomin Kenya ne kawai aka yi wa allurar rigakafin coronavirus, yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen aikin rigakafin.